Mace. Kishi ɗabi'a ce mai kyau, hali ne mai kyau, sifa ce mai kyau, wadda jibiliya ce, ɗabi'a ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗabi'antar da mace a kanta. To amma fa kishi ba kowanne ba ne ba yake zamantowa ya ba da ma'ana, ba kowanne ba ne ba yake zamantowa an biyar da shi yadda ya kamata. Akwai kishi wanda yake abin yabo, alama dalla Alasan barka, kishin da ba a wuce gona da iri a kansa ba, kishin da ba a ba ma wa son zuciya da tasirin shi ɗan yayi kaka gida a cikin yadda za a fassara shi ba. To wannan kishi shine kishi mai kyawu, kishin da aka ɗora shi bisa jagorancin abin da Allah yake so, abin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake so, kishin da aka ɗora shi bisa abin da ba zan cutar da kaina ba kuma ba zan cutar da wani na ba. Amma duk lokacin da aka wayi gari kishi ya bayu izuwa ga saɓawa Allah, kishi ya bayu izuwa ga zalunci, kishi ya bayu izuwa ga rashin bin dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, kishi ya bayu izuwa ga cutarwa, to wannan kishi ya zamanto abin kyama, ya zamanto abin tuhuma ga ma'abucinsa. Shi yasa sai ya zamanto sai mu ce idan da wata mace za ta ce ni ba ni da kishi, ba abin da ya shafe ni, sai mu ce Allah ya baki lafiya, domin wannan ta tashi daga ɗabi'ar da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mace a kanta. Sannan da za mu ga wata ta mai da kishi tashin hankali, gaba, adawa, ta duk abubuwa na rashin kyawu wai da hujjar cewa kishi, abubuwa na rashin nagarta da hujjar cewa kishi, idan ta ya rufe, ta yi zage-zage, ta yi rashin kirki, ta ci amana, ta yi saɓon Allah, wata ma har ya kai ta ga shirka, to wannan ita ma sai mu ce Allah ya bata lafiya, domin ta wuce gona da iri. Da haka abin da ake so cewa mace ta zamanto tana tsaka-tsaki yayin da wannan kishi nata zai iya bayuwa dalili da zai tunzura ta zuwa ga yin abin da yake na alkhairi, dalili da zai sa ta san kanta, ta riƙe mutuncin kanta, dalili da zai sa ta yi abin da ta san cewa zai yarda da Allah da manzansa, za ta samu kyakkyawan sakamako, ba kishin da zai sa ta samu akasin haka ba.